Suna na Baba Jibo Ibrahim, kakakin kotunan jihar Kano.
To Malam, ka gaya mana ya zaman kotun na yau yawa kana.
E to, gaskiya ne, babu shakka an kawo ita Murja gaban kotu da sanyin safiyan nan, kuma jami'an tsaro na farin kaya su suka gabatar da ita gaban kotu. Bayan an zo aka gabatar, amma kuma babu wasu lauyoyin gwamnati da suka tafi tare da ita, kuma lauyoyinta ma babu wanda ya zo. A saboda haka bayan an gabatar da ita wannan kara, to saboda ganin irin halin da take ciki da aka zo da ita, shi alkalin gaskiya ya ba da umarnin cewa a ajiye ta, a kai ta asibitin masu raunin hankali ko kuma masu ƙarancin hankali don a duba kwakwalwarta. Daga nan har zuwa wata 3 za a ajiye ta a wannan guri har sai an gama binciken kwakwalwarta tukuna, sai a dawo kuma gaban kotu.
To ka ce ganin halin da take ciki, wani hali kenan?
Eh to, halin take ciki gaskiya ba hali ne na mai cikakken hankali ba. Yanda aka ga yanda kamanninta suka zo da kuma wato irin maganganun da take faɗa. To wannan dalili ya sa kuma alƙalin ya ba da umarnin cewa a kai ta asibitin mahaukata har sai ranar 20 ga watan 5 wannan shekarar da muke ciki a sake gabatar da ita a ta tsaya a gaban shari'a.
To an karanta mata laifukan da ake tuhumarta da su, kuma idan an karanta mata ɗin me ta ce?
E, to ai shine ma dalili, ai ba saboda tun da kin san shari'a ba ta yi sai da mai cikakken hankali wanda zai fahimci me aka karanta mar kuma ya gane me aka karanta masa. To halin da take ciki gaskiya babu wannan fahimtar, babu, ba za a fahimci ma me take faɗa ba da sauransu. Wannan dalili shine yasa alƙalin ya ba da umarnin cewa aje a ajiye ta a wannan asibiti. Magana ma ta kasa yi ta hankali wanda za a ce wannan mai hankali ne zai yi wannan maganar har kuma ya tsaye standing ya fuskanci hukunci. So kuma a tsarin doka idan har ba za ka iya tsayawa ka fahimci hukunci, ka fahimci irin tuhumar da ake maka a gaban kotu ba, ko ka gane irin tuhumar da ake maka a gaban kotu ba, to babu da za a yi kuma a ɗauki bayananka.
To an yi maganan belin ta kwata-kwata ma a wurin kuwa?
A gaskiya ba a yi maganan beli ba ma. Aikin san a tsarin doka idan har za ka yi standing before trial, to dole sai mai cikakken hankali wanda zai fahimci irin tuhumar ma da ake masa. Kuma in an karanta maka tuhuma za a tambaye ka kaji, za a tambaye ka ka gane, sannan a tambayi bahasinka. To shine an taking plea kenan. A tambayi bahasinka na haka ne ko ba haka ba ne. Sannan kuma ita kuma kotu ta yi jawabi. To duk ba a kai ga haka ba, saboda duk ba ta tsaya ma yadda har za ta fahimci tuhumar da ake mata ba. So kin ga ba maganar beli ba kenan.
To da yake ka ce ba lauyoyin gwamnati a tare da ita, a haka to mecece matsayar wannan shari'ar?
Eh, gaskiya a matsayar shine tunda akwai 'yan sanda kuma doka ta ba su damar gabatar da ƙara, to ɗan sanda mai gabatar da ƙara da yake wannan kotu shine ya tashi a madadin wato ɓangaren lauyoyin gwamnati masu gabatar da ƙara, shine ya gabatar da wannan ƙara da aka tsaya.
Amma lauyoyi sun ba da hujjar me yasa ba su je ba?
Gaskiya babu wani reason da aka bayar rubutacce dai da aka gabatar a gaban kotun. Illa kawai an zo kuma tunda an riga an kawo ta, shi wannan ɗan sanda mai gabatar da ƙara aka karanta kes ɗin ya tashi ya gabatar da ƙarar, sannan aka gabatar da ita.
Kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking a wannan tasha ta mai albarka. A kullum muna godiya da irin gudunmawar da kuke ba wannan tasha ta mai albarka. Saboda haka a koda yaushe sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri in Allah ya yarda.